Nan ziyarce-ziyarce da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ke yi a faɗin wannan ƙasa, ka abin da ya shahi daga jihar Dosso da ma jihar Tawa, abokin aikin mu Alhaji Abakar Bizo ya nemi ƙarin bayani daga bakin Alhaji Ahmadu Jahadi, mashawarci na shugaban ƙasa, wanda ya yi bayani musamman ma na yin raskwana abubuwan da aka tattauna da kuma yadda al'umma suka fito da fifi na karɓa kiran shugaban ƙasa. Ga Alhaji Ahmadu Jahadi ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin shekaran jiya mun huto daga Mai, mun kamo hanya zawa Doso muka fara. Kakin mu zo Doso, duk mahaluki wanda yake cikin tahiyar nan, ko wanda ya gani ko wanda ya ji, ya tabbata refondation ta zamna a ƙasa. A nan gaba sai dai mu yi fata ƙara addu'a na zaman refondation a yanda ta zamna yanzu. Tunda ni ganau ne ba jiyau ba, tare da ni aka fito daga cikin gida da shugaban ƙasa. Duk ƙauyen da muka zo ba mu taɓa barin wani mutum a ɗaki ba, duk wanda muka zo a hanya muka taro shi. Na farko kenan. Na biyu, akwai mutanen da suka zamna suna jiran mutum ƙarfe 8 har ƙarfe 5, wani bai koma gida bai ci tuwo ko ya ce na yi kasala ko na gaji, iya zamna iya jira ga shugaban ƙasan shi ya zo. Kenan ko in abin nan refondation bata zamna ba, ba mai tsaya ba wa kan shi wahala a titi. Daga nan mun shigo garin Dosso, mun ga mutane da fifi fiye da yadda kake duk wani tunaninka a duniya, saboda yadda ya kasance mota ma bata yi tahiya, sauƙinta ma ka sabka a ƙasa ka yi tahiya a Doso. Haka Allah gwada mana da idanmu, ko gaban Allah mun shaida wannan. Sannan muka ci gaba muka ƙare Doso, muka nihi Gaya. Gaya uwa uba ma haka muka tarra. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan tahiya ta shugaban ƙasanmu, alhamdulillahi, za mu yi fata, sai dai mai fata Allah ya sa ya ƙare aiki lahiya. Saboda a gani na babu wani abin da ya saura a ƙasar nan yanzu banda mu nemi zaman lahiya. Saboda a ƙasar nan a 100%, banda ce ma 90% ma, a'a, 100% kowa refondation ta zamna wurin ta. Kuma Allah ran ƙasa sun ba da haɗin kai. Kaga Gaya muka tarra haka mutane babu wanda ya ce ma ga yawan mutane, babu shi. Muka gaya muka ƙare, muka juyo, muka zo muka yi mitin ga Adoso, kuma haka muka sake tarwa irin na jiya. To yanzu muka taho ƙasar Adar. Ita ƙasar Adar kwatamcen da zan yi sai wanda idan shi ya gani, saboda ban san ba irin yadda zan kwatanta. Saboda mun biyo wuri ƙarfe 9, mun biyo wuri ƙarfe 10 na dare, mun tarda mutane da fifi. Mutane wani ci tun ƙarfe 8 ya zama a nan. Shi muka ci to mi ka ci, ya ci mana shi ma bai ji. To kaga tabbatin refondation ta zamna, kuma 'yan ƙasa sun gane miye shugaban ƙasa yake nihi, menene aikin shi da ya ɗauka basu kan ƙasan nan, miye ya nuha da ƙasan nan, shi yasa suka ba da goyon baya su 100 bisa 100.
A nan birnin Tawa ƙarfe nawa aka tarbe ku cikin?
An tarye mu cikin Tawa ƙarfe 11:30 muka shigo ta na dare, amma ko ina ɗan mutum ne, duk inda ka juya ɗan mutum ne suna tare mu, da sarakansu da malamansu da kowa da 'yan gari, ba wanda bai hutu ba. A 11:30 na dare muka tarro su. Kai mu a jiya ba mu san dare ba ma yayi sai da muka diba agogo, tunda mutanen da muke gani gani muke lokacin, a wannan lokacin an samu mutum a tsaye, amma duk garin iya tsaye. Kuma muka kwana lahiya, muka tashi lahiya, kuma muka je stade, muka je meeting, kuma duk mahaluki ya ga irin ɗiyan mutane suka yi tururuwa. Kenan kwalliya mu ta biya kuɗin sabulu.
To me za ku ce da mutanen da ke ihun ƙasa daga ƙasashen waje cewa shugaban ƙasa bai da goyon baya?
A'a, to ai yanzu in suna da hankali su za su ba kansu amsa da kansu. In dai ɗan ƙasa ne ke ba da goyon baya a yanda Allah Ubangiji sa muka gani jiya da shekaran jiya da shekaran jiya wancan, to ai kuma babu zancen ka koma ka ci ba mutum bai da goyon baya. Kai Allah na tuba, goyon baya ba nan duniya wannan ba Allah, goyon baya lahira ma iya da shi. Tunda wanda Allah ya sa musulmi, miliyoyin musulmi suka yarda da shi, suka yarda da Allah, suka yarda da shi, to a lahira ma ba a hudda zamani iya da rabo.
Idan mun je a jihar da